Da a kori kura ka ce kana son ka ɗauki littattafan daga daina labarari, wallahi aiki ya same ka. Tsakanin gida da labarari da inda nake zama, a ce littattafan ka tattare su, ka zo da a kori kura, na san ba ta ɗauke su, sai dai kanta. To kun ga inda muka ƙara da rayuwar mu wurin wannan karance karance, ni nan na ƙara rayuwar. Shi yasa duk abin da ka ji na faɗi a fagen ka diba wannan littattafan har sun tsufa. Duk ɗan shekara 30 ina tabbatar maka wannan littattafan sun girme shi. Sannan kadiba a cikin maganganun da suka yi alaramma, kaga ai wannan sahabi ne suka mai sharri, suka ce yana shan giya ko? To matan manzon Allah fa, jiyar da suka juya ayoyin innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, suka ce wai sahabban manzon Allah wai sun zargi mata annabi da yin zina, kuma suka sarƙa abin da ayoyi wanda kai in ba karatun Qur'ani kai ba ma baka iya gane ƙarya ce akai. Ayoyi ne guda 10, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum na cikin suratul Nur. Ayoyin nan 10 kawai suka mulmula, suka kulla abin, suka ce wai sahabbai ne suka yi wa matan manzon Allah Aisha wai shar kazahin cewa ta yi zina. Har aka gama ayoyin wallahi ba inda aka yi magana matan manzon Allah. Allah ya kawo mu kan ayoyin, zamu je kan ayoyin. Sumuni guda ne, aya 10 wanda kawai suka juya wannan fasare. To yanzu kaɗan daga cikin abin da ke cikin wannan littafi Umdatul Qari, bari mu karanta wani abu daga ciki. Akwai sauran wanda hannun shi ba wani abu ne ya riƙe mana Sahih Bukhari ko ka aza shi kan Siyar A'lam an-Nubala. Kadiba yanzu fa riƙe su kawai da aka tara katti, riƙe su ba wai karanta ba, riƙe su. Kuma cikin 1000 ne nan na ɗauko ɗaya.
Ai wannan wurin sai yake wai ba karatun malam bane, wai akwai mai bashi da.
Yanzu ka diba Sahih Bukhari saboda karantawa, ji bangon shi yadda ya tsoho ya lalace saboda tsabar yawan kullum aiki na bin shi. Ka diba bangon babu shi. Jibi wannan Umdatul Qari, ji yadda ya tsoho ya ratattake saboda bi kawai. To bari ku ga wani abun mamaki shine a cikin sharhin da shi wannan yayi ga matanin, bari mu karanta na hadisi na 3 a cikin shi wannan Umdatul Qari, cewa yayi wato dangane da.